Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Da Allah ku yi haƙuri, na ɓata muku lokaci. Sannun ku da zuwa.
In ma jiran ne ai sai dai a jira Alhaji Sambo, amma ba ke ba. Madina, ina kika shiga kika zauna? Kin san cewa za a yi rabon gado, amma shi ne kika shige kika zauna a ciki ko?
Assalamu alaikum.
Cin dango har da su kaza.
Ƙwarai kuwa tabbas, kamar yadda kike takama ke mata Alhaji ce a cikin gidan nan, haka nake takama. Kuma abin da kike takama da shi ni ma ina takama da shi, to sai me?
Kuma da shi cikin gaibu ne, ba a san me ke ciki ba, babu tabbas.
Mun bakin cikin tanda sai mun ci waina.
Yanzu za ku bari ni abin da yake tafe da mu ko kuma surutu za a yi?
Ke ma zan dawo kanki. Dan wannan magana kuɗin da kika ce ana ban Alhaji ba yadda ne da shi ba. Babu wanda zai ɗibi kuɗi cikin kuɗin magada sai an raba gado. Ba wani bashin da za a cire na Alhaji.
Ai wallahi dama mutum ya riga ya saba, ba yanda za a yi da ni a gidan nan.
Kan wallahi tallahi. Me yake faruwa ne sai ka ce gidan biki? Hajiya Maryam, me yake faruwa?
Ka tambaye ta. Ka tambaye ta, ka san dama can an saba da haushi, masifa ta yawa.
Munafukai sun yi wa kwalin.
Ga liman ga na'ibi, amma ba ku ji kunyansu ba kuna irin waɗannan maganganu. Hajiya Maryam, kina ji ko?
Ni wannan maganan kuɗi da Maryam ta ce ana ban Alhaji ban yarda da shi ba. Saboda haka babu wani kuɗin da za a ɗauka cikin kuɗin magada. Ban yarda da wani bashi ba, munafunci ne. Kawai a raba mu magada kuɗin su.
Ashe ko ba za a raba gadon nan ba. Saboda sai an biya wa Alhaji bashi tukunna, sannan in ma za a raba gado a raba a gidan nan.
Ye, ashe ko za a kwana. Wallahi za a kwana a nan.
Ba abin Alhaji wani bashi ba, wani bashin da za a biya.
Mutum da sai dai yi ya gaji.
Wai don Allah dan Annabi, gidan nan kuma shi gidan ne. Sai ka ce gidan kannuka. A dinga hayaniya ba ga su liman ba ko kunyan su da nauyin su ji ba. Ga liman ga na'ibi kuna irin wannan.
Ba wani magana liman da na'ibi ba.
Don saba maka.
Ka san abu da aka saba an riga an sha a nono.
Dan muke bakan wallahi.
Rabu da ita kai, me za ka taɓa a nan? Ka ta taɓa ta yanzu ta burkuce a nan ta ce ka taɓa mata ciki, dama ana bakin ciki da tattata.
Wallahi.
Kwarai da gaske dama ko kuma sai ya zo duniya in Allah ya yarda.
Iskan?
Ko ma dai me?
Wai Allah na.
Wai me ke baki dariya ne? Kina ta dariya tun ɗazu.
Ya ba zan yi dariya ba, kai ma ba gashi nan kayi dariyan ba.
Okay, to maganar da na yi ne ke baki dariya ko? To shikenan, na daina baki dariya.
Sadiq ke.
Wuya na ga kin yi shiru ne, me ke damun ki haka? Lafiya kuwa?
Wallahi ka san meye babban abin da ke damuna a raina? Duk a sanda zan wuce, na ga Alhaji a zaune sai ya kira ni ya ce Ummi, in ce na'am. Idan ya kira ni na je, babu abin da ke fitowa daga bakinsa illa ya ce Ummi, Allah ya nuna min ranar aurenku tare da ke da ɗana Sadiq. To wani abu idan na tuna shi ko?
Allah sarki. Sai gashi Allah bai nufa zai ga aurenki da ɗansa ba.
Wallahi kuwa. Allah dai ya ji ƙanshi ya mai rahama.
Amin. Sai dai akwai abin da ke ci min tuwo a ƙwarya wallahi.
Kamar na me ba?
Watan rikice-rikicen su Mama Hafsat. Abin nan na damuna. Ai ta yin abu. Wannan wani irin abu ne saboda Allah. Hai.
Oh, to ai wannan abin ba kai kaɗai ba. Wannan abin ni ma a rayuwata ko yana bani haushi, yana bani takaici.
Hai.
Saboda kwata-kwata bai dace ba. Mafi sauƙi a kan wannan al'amarin a haɗa kansu a raba gadon nan don kowa ya huta.
To wanda ya nemi dukiyan ma ina yake? Ina yake yanzu? Ba ya mutu ya bar dukiyan ba? Wannan wani irin abu ne haka?
Sai kuma maganan da Mama Safiya take yi akan cikin Anty Hafsa, wannan abin yana damuna.
Ai ba ke kaɗai ba, wallahi kowa ma abin yana damun shi. Kowa abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Kaji, Ni dai babu abin da zan ce ni yanzu a cikin wannan abu, sai dai in ce Ubangiji Allah ya ƙara mana danƙon soyayya.
Ka san abin da nake so da kai, Hamza? Maganan cewa da Maryam ta yi ana bin Alhaji bashi. Kar ka taɓa yadda da shi, ƙarya ce kawai.
Aba mama, ai ke kin san ba ta taɓa sabuwa ba bindiga arba ba. To ke ba ki ga abin mamaki ba, sannan su Usman za su je ɗauko liman kawai sai suka tafi ma bani.
Kai ma ka gane kenan. Don haka duk yanda za a juya, kar ka taɓa yadda da maganan ana bin Alhaji bashi, a ƙarya ce kawai.
Ni wallahi mama, ni da zaki bani wallahi har abincin da aka ci suka yi facaka shi daga ranar farko zuwa ranar bakwai, wallahi ni da zaki bari wallahi duka sai an biya. Tunda ai ƴan uwan sun fi zuwa.
A'a, kai kuma bata kai ga haka ba, abinci ai mu ma mun ci.
To guda nawa muka ci, ba sai a biya su ba?
A'a, bar maganan abinci, kai dai mu tsaya akan maganan wannan bashi, kar mu yadda a cuce mu. Kawai dai ƙarya ce ba abin Alhaji wani bashi, mu tsaya a nan. Ka dai fahimta?
Ni fa kin san dai maganin kuɗi ne, ni ba ga nan ba. A tsara hakan kawai, haka za mu yi.
To.
Abin ne akwai ban haushi wallahi. Ni dai Alhaji abin ya dame ni sosai. Ni abin da ya ban haushi, Suleiman suna wurin nan, amma matan na haka suka taso da tashi hankali. Kai ba don Alhaji haka muke, abokina ne ba, amini na ne su, ai wallahi da na watsar da su gaba ɗaya in haƙura.
Kai ka san haka ba ta yiwu ba, saboda amintakar ku da Alhaji.
To yanzu fa maganan bashi fa ake bi. Aka kawo magana a biya, daga nan rigima ta ruɗe gaba ɗaya, taro ya tashi. A musulunce an nuna idan mutum ya rasu kada ma a kai sai an duba an ga waye suke bin shi bashi a biya. To wallahi na yi iya ƙoƙari na akan wannan, bai yiwu ba saboda jama'a. An je an kai shi an dawo, ban samu dama ba. To kowane lokaci na zo akan maganan ai maganan rabon gado, sai rigima ta taso, sai ta hana abin. Shi yasa har abin ya kawo haka. Amma ni kaina ba a san raina ne abin ya kawo haka ba. Na rikice, na rasa kaina ma ne. Haƙuri na shi ba kana haƙuri ba ko za mu yi kawai. Na gode. Allah huta lafiya.
To abin da nake so da ku, ku riƙe gaskiya, ku haɗa kanku, ku riƙe ‘yan uwanku bisa amana. Kuna ji na ko?
Muna jin ki, mama.
Musamman ku faɗi gaskiya akan wannan rabon gado da ke gabanmu, musamman kai Usman da Alhaji ya fi mu'amala da kai.
Insha Allahu mama, babu abin da za a tambaya face mun faɗi abin da muka sani in Allah ya yarda.
Wato mama, ni har jikina yayi sanyi saboda cin dukiyar maraya bala'i.
Gaskiya ne.
Ki dai taya mu addu'a Allah ya tsare mu daga sharrin shaiɗan.
Allah ya mana tsari da shi. Ko mama, da alamun samun nasara, domin ko bashin nan da ake ƙoƙarin biya ma Alhaji ai ba ƙaramin nasara ba ce.
Tabbas, kuma dole a biya bashin nan saboda ya samu sauƙi wurin kwanciya.
Wannan haka ne. Kuma ku bi a hankali akan kuɗaɗensa na waje da ke hannun jama'a. Ku bi a hankali wajen karɓa. Idan kun ce za ku bi da ƙarfi, to tabarma zai zama tabarmar kunya.
Hausawa suka ce da hauka ake naɗe ta ba.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Amin. Allah ya ji kan Alhaji. Allah ya gafarta masa.
Wa alaikum assalam, yauwa Hafsa. Ɗauko min katin asibitin ba?
Amma sai na ga kan wani abu yayi kamar kin yi so ki latti kan zuwa asibitin nan.
Wallahi kuwa, ko da yake wasu na ɓata min ciki, wai har da cewa ya ƙiba ce.
Sa yi sa gama. Abin dai da mutum ya shuka shi zai girba.
Wallahi ko. Ai baƙin ciki ne ke damun Hafsat kawai, gado ne ya rufe mata ido.
Ko an ki ko an so, abin dai da ke cikin nan sai an raba an aje mai nashi kasan.
Kuma baƙin cikin ta kuwa.
To Allah dai ya sauke ki lafiya.
Amin.
Jiya ma mun yi magana da Sadiq. Wallahi mun yi magana da Sadiq.
Ta me?
Kan maganganun da Hafsa take faɗa akan cikin nan.
Wannan kuma ita ta sani. Ke miƙo min jakan nan ma in yi in wuce.
Baki sa body spray ɗin ba.
Kin ga na manta.
Na ga kina ta sauri ne ba a rufe.
To, sai na dawo.
Sai kin dawo.